Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni? Kashi na 19. A ƙarshen kashi na 18 mun tsaya ne a inda Hajiya Hauwa ta zo gidan Rabi'atu domin ta mata gargaɗi akan rashin baiwa mijinta goyon baya akan auren da zai ƙara yi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ta kama rigarta za ta zuge, ni kam nan take na fashe da kuka. Yayin da ita kuma Baba Talatu ta shigo ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri, Hajiya Talatu cikin huci. Banni kawai in tuɓe Talatu a yau don ta nuna min taban da kishiya ta yi min a jikina wanda take tsoron ita kar ta zo ta yi mata shi. Baba Talatu ta shiga ba da haƙuri da ban baki kala-kala, da ƙyar ta samu Umma ta haƙura da tuɓewan ta maida rigarta. Jikinta ta gyara zama ta kalle ni ta ce min, tun da kika san Zuwaira, kin taɓa saninta ita kaɗai a wurin mijinta? Na yi maza na ce mata a'a. Ta ce, ni a nawa gidan mu nawa ne? Na ce ku huɗu. Ta sake kallo na, a saninki guda nawa aka yi min? Na ce ban sani ba. Umma ta ce to 13, 10 sun tafi muna tare da uku. Kin taɓa zuwa gidan kin samu wasu zaune a kaina? Na ce mata a'a. Ta ce to ‘'yan uwanki da aka yi musu kishiyoyin kin taɓa jin sun yi wata magana? Kin taɓa jin wata magana ta fito daga bakinsu? Na girgiza kaina cikin zuciyata kuwa ina tuna gaba ɗaya ‘ya'yanta mata amare ne da su. Na ce, kin taɓa jin suna irin sakarcin da kika yi? Na ce a'a. Kan in gama rufe bakina sai kawai ta yi carab ta riƙe min shi da iyakacin ƙarfinta tana faɗin, sai naki bakin ne baya iya yin shiru saboda ba a farsa miki shi da kyau ba. Na shiga faɗin a'a cikin ƙarfi da ƙoƙarin ƙwatar kaina daga hannunta, sai dai na kasa saboda irin riƙon da ta yi wa bakin nawa. Baba Talatu ta sake shiga wani sabon ban bakin da ba da haƙuri. Ita kuwa Umma ko a jikinta sai faɗi take yi, banni da ita kawai Talatu. Ai wannan laifin na Zuwaira ne da ta zuba mata ido tana yin abin da ta ga dama. Bata sanar da ni ba, ai da tuni na yi maganin rashin hankalinta. Da ƙyar na samu ta sake ni a dalilin jinin da ta ga yana bi ta yatsunta. Ina ganin haka na kama kuka, ita kuwa ko a jikinta sai faɗi take, Lailatu za ki bai wa mijinki ƙarama da aminiyarta sun yi nasara kenan a kan Zuwaira? Maza ta ce, ai fa kam ni ma abin da ya fi ƙona min rai kenan. Umma ta ce, bar ta kawai, ai mun gamu da ita jiya a wurin wani biki muka gaisa ta ce min, ashe kuma Lamiɗo biki ya zo. Na ce mata eh, ai kin yi ƙoƙari da kika yi hakan, gara ke da Zuwaira ku sake haɗuwa a gidan Mustapha, don wannan kishin naku na gidan Bello ya tsufa, gara ku sake sabunta shi. Na yi maza na katse kukan da nake yi saboda umarnin da Umma ta bani na in hanzarta kawo mata abin karyawa. Sai dai Baba Talatu bata bari na yi hakan ba, ta karɓe ni ta hanyar shiga kicin don ta shirya mata. Tana barin ɗakin ta sake kallo na ta ce min, duk abin da kuke ciki ke da mijinki ya gaya min. Ina son ki ci gaba da yin hakan. Ba zan ce miki ki daina ba, in kin ga dama ki shirya kayan aure ki jagoranci hidimar da za a yi don ki mutunta kanki kamar yadda Alhaji Bello ya mutunta ki da yadda ya danƙa al'amarin a hannunki. In kuwa ba ki ga dama ba ki bari, biki dai za a yi shi don Zuwaira ta tabbatar min da cewar za ta tsaya wajen ganin Lamiɗo ya yi wannan auren don tana son ganin ƙarama ta yi amfani da Lailatun wajen samun abin da take nema wurin Lamiɗo ko uban shi. Ita kam Zuwaira ai ba ta da matsala, jaruma ce, ba ta taɓa bai wa maƙiyi damar ya yi mata dariya ba, sai dai ke in kika ja mata hakan. Yaya Almu ya yi sallama ya shigo ya nemi wuri ya zauna a ƙasa yana gaishe ta cikin girmamawa, ita kuwa sai ta amsa mishi cikin nutsuwa da sakin fuska. Da suka gama gaisawa sai ya sake rage murya ya ce mata, Umma, na kasa yin shiru ne kan abin da Rabi'a take yi min saboda ba na son a zo a same mu a haka. Ta ce eh to, in ta gane abin da ake nufi ta gyara ai shi kenan, in kuwa ba ta gyara ba, ba kowa ta wulaƙanta ba sai iyayenku. In kuwa ba mu da mutunci a wurinta ai sai kawai ka zuba mata ido.
Ran nan da daddare Yaya Almu yana ɗakina, don dole na sallama mishi komai nawa, yayi yadda yake so da ni. Kasancewar kuma na janye jikina daga gare shi na tsawon lokaci, hakan ya jawo al'amari mai tsanani a tsakaninmu. Ina kwance daga gefe ina kallon shi yayin da shi kuma yake ta bacci saboda tsananin gajiya. Kishi mai tsanani ya sake mamaye zuciyata. Yaya zan yi in yi haƙurin mallakar Yaya Almu tare da wata mace? Yaya zan yi in zuba mashi ido yana yi mata irin abubuwan da na san yana yi min in mun keɓe? Lokaci mai tsawo ina cikin wannan tsanani kafin lokacin da zuciyata ta tabbatar min da cewa koyi jarumtakar kaina, don ba zai yiwu in bar wa Lailatu Yaya Almu ba, tunda hakan yana nufin Umma ƙarama ta Umma a gaban maƙiyanta ba, don haka dole in bi umarni da Hajiya Hauwa ta bani na komawa kan al'amuran gidana da kuma mijina. Washe gari da safe na tashi bisa tsarin da na saba, na kama hidimar gidana da safe. Ina cikin kicin wajen misalin 9 na safe. Yaya Almu ya shigo kicin ɗin sanye da doguwar jallabiya a jikin shi. Ga dukkan alamu murnar ganina a kicin ɗin yake yi. "Me kike shiryawa mana?" Ban kalle shi ba na ce mishi, "Waina ce da miya, ga kuma kunun gyaɗa." Ya ce, "To, kin kyauta Rabi. Kamar kin san cewar da yunwa na tashi da safen nan." Daga Yaya Almu har Baba Talatu ji da ni suka rinƙa yi a saka da ni, saboda ganin da suka yi na wartsake daga matakin da na ɗauka na kwana da kwanaki. Ina sallamar Yaya Almu da ya shirya ya fita, sai na yi wa Yaya Junaidu waya na shaida mishi cewar ina buƙatar ya turo min kuɗi don in fara sayayyar da Baba ya ce in yi. Tsawon lokaci yana yi min nasiha da maganganu masu kwantar da hankali kafin ya tambaye ni abin da zai bani. Na ce mishi ba zan iya sani ba, sai dai kawai yadda ya kama. Ina kuma so a bani Anty Rahama don ta taya ni. Ya ce, "To, babu laifi." Anty Rahama baro gidanta ta tsawon kwanaki 4 sai da muka gama haɗa komai na kayan kamu da na aure. Ta kuma jagoranci waɗanda ta gayyato suka raka ta suka je suka kai kayan, sannan ta kama hanya ta koma gidanta. An kai kayan washe gari da safe ina tare da Yaya Almu a ɗakin shi. Baba ya bugo min waya. Albarka yake sanya min kan labarin da aka bashi na irin kayan da na haɗa na aike da su. Ya yi min addu'o'i masu daɗi ya kuma roƙe ni in zame wa Yaya Almu kamar yadda Ummana ta zame mishi. Na ce mishi, "To Baba." Shirin biki sosai na shiga, don kuwa na san biki za a yi irin na 'ya'yan gata. Yaya Almu ta ɓangaren shi ba sai na tsaya ina wani dogon bayani ba. To ita ma Lailatu ta ɓangarenta 'yar gata ce ƙwarai, mahaifiyarta ce uwar gida a gidansu. Tana kuma yin yadda ta so, don kuwa amare ɗai-ɗai har bakwai aka yi mata, amma babu ko ɗaya duk sun fita sun ce Hajiya Hairan ce mai korarsu, don kuwa 'ya'yan da suke bari a gidan sun fi su 'yanci. Lailatu ce 'ya mace babba a wurin iyayenta, a gabanta kuma akwai maza biyar, don haka ni da kaina na san da gatanta, to amma ita zan kuma yi duk abin da zan yi don ganin buƙatar waɗanda suke shirin kawo ta ba ta biya ba. Duk ta haifi ɗan da ake buƙatar samu. In na tuna wannan shine abin da yakan daki zuciyata har in kasa daurewa, in hana idanuwana zubar da hawaye. To amma yaya zan yi? Inda don ta ni ne da tafiyata kawai zan yi in yi nesa da su ta yadda zan kare kaina daga ganin baƙin ciki da ɓacin rai. To amma Umma tana son ci gaba da zamana a gidan, ta jaddada min cewar tana son ganin Lailatu ta shigo ta same ni, ta ɗaukar wa ƙarama abin da take son ɗauka a gidan. Cikin shirin bikina sosai har ana saura kwana 7 a yi bikin. Ran nan da hantsi sai ga Umma na tare da Hajiya Hauwa sun iso gidan, da hannu biyu na karɓe su. Cikin murna da farin ciki ya kuma tayar min da hankali. Cikin hawaye na kalle ta ina kuka na ce, "Umma, ramewa kika yi?"
Maganar auren Yaya Almu ne ya tayar miki da hankali haka? Umma, ai zai haihu, kar ki ji tsoron komai, babu wani wanda zai karɓe miki ɗanki daga gare ki. Zan kuma yi duk abin da zan yi wajen ganin na tsare. Ban ƙarasa ba Umma ta katse ni wajen cewa, kar ki yi baƙin ciki don kin ga ta samu rabo. Kowa yana rayuwa ne kan ƙaddarar da aka shirya mishi. Kwana 2 da tafiyarsu Umma ta aiko aka zo aka kwashe duk wani abun da yake cikin gidan aka maida sababbi daga sashina. Umma amarya ma ta yi min aike na wasu warwaraye da zobuna wai in yi adon. Ga shi kuma dama duk sayayyar da muka yi wa amarya biyu Anty Rahama ta sa ni na yi. Komai dai ina da shi kenan ga Yaya Almu wanda ya tasa ni a gaba da tambaya. Duk da dai ba ni ke hidimar auren nan ba, ai ya kamata ki gaya min me kike so in yi miki na faɗan amarya. Na ce mishi babu komai, ai su Baba sun yi ya kuma wadatar. Duk da haka sai da ya yi min kyautar wasu sarƙoƙi guda biyu. Abin dai gwanin sha'awa kamar a ce ba ni da wata matsala, amma ina. A duk lokacin da na kalli tarin dukiyar da aka tara min a dalilin auren sai in ga ai ba abin da ake nema ba kenan. Da kamar to da sai in ce mata ta makara don na riga ta samu.
To amma ba haka ba ne, ɗa ake nema a wurinta. Babu mamaki kuma tana zuwa ta samu, tunda likitoci da yawa sun tabbatar min da cewa ni ke da matsalar da ta hana mu samun haihuwa tsakanina da mijina. Wannan shi ne abin da ya fi komai dukan zuciyata. Tun ana saura kwana 2 bikin gidan ya cika da mutane. 'Ya'yan ƙawayen Umma na kusa da na nesa babu wacce ba ta zo ba. Biki sosai Umma ta shirya ta kuma tsaya matsayinta ita ce uwar Yaya Almu. Komai ita take yi, duk abin da ake nema ita ce mai bayarwa. Biki na ƙasaita aka yi ta kowane ɓangare komai ya ji. Ni ma a nawa ɓangaren ƙawayen Umma a kewaye da ni suke. 'Ya'yansu ga matan abokan Yaya Almu da muke mu'amala mai daɗi waɗanda suka yi matuƙar nuna min ƙauna da kulawa. Ga 'yan uwa su Anty Basira da su Anty Kubura. Anty Aina'u, Anty Rahama kam babu abin da zan ce mata. Ko da yake ban yi mamaki ba saboda irin tsayuwar Yaya Junaidu kan al'amarina. Ranar ɗaurin auren wuni ya yi yana yi min waya yana tambaya ta, babu dai matsala ko? In ce mishi a'a babu damuwa. Sai ya ce to ki yi haƙuri ki ƙara a kan wanda na san kina da shi. In ce mishi to. An yi ɗaurin aure, Yaya Almu ya zama ango, an yi shagalin biki. Na halarci duk liyafofin da aka shirya na kuma yi duk abin da ya dace. Waɗanda ba su san Lailatu ba sai a wannan lokacin sun yi ta gaya min cewa ai babu abin da za ta nuna miki sai farar fata, ba ta kai ki kyau ba, ba ta kai ki tsayuwa ba, ba ta kai ki iya kwalliya ba. Da kuma yin kyau da kwalliyar ake nema ai ke mai kyau ce Adawiyya. Dole mijinki ya so ki ko don irin abin da aka kyautata miki halittarki da shi. Na yi murmushi kawai na kalli Naja'atu 'yar Hajiya Hauwa da muke kai ɗaya da ita na ce mata, Naja, ba kyau Yaya Almu yake nema ba wurin mace ko iya kwalliya. Haihuwa yake so, ita yake nema. In har ya same ta to ba na zaton zai tsaya kallon waɗannan abubuwa da kika lissafa. Ta yi maza ta ce, to ai ke ma za ki haihu, lokaci ne kawai. Na ce mata abin da nake ta ƙarfafa zuciyata da shi kenan, to amma yau kam na karaya. Zuciyata kuwa ta gama tsinkewa da al'amarin. Na kama yi mata kuka da sauri ta dafa kafaɗata tana ta faman gaya min maganganu masu kwantar da hankali. Tana faɗin ba fa likita ne ke ba da haihuwa ba Adawiyya. Tsaya kawai kan yin addu'a. A gida an yi wunin biki cikin shagali mai yawa da goɗe-goɗe daga ɓangaren dangin amarya. A nawa ɓangaren ma ina cikin hayyacina da nutsuwata. Kallon komai nake yi don tun kafin a watse a barni da Lailatu na riga na gane lallai an yi min kishiya, na kuma yarda cewa Umma ƙarama tana da dalili na jan sanadin auren Yaya Almu da wannan yarinya. Duk abin da ke faruwa dai ban ce wa kowa komai ba. Jan bakina kawai na yi na tsuke ina kallon komai da idona. Zuciyata kuma tana yi mishi irin fassarar da ta dace da shi. Na yi kwalliya a bikin Kwalliya kuwa irin ta burgewa, irin wacce za ta shaida wa Lailatu da duk wani nata duk abin da take taƙama da shi na gata ba ta kama ƙafan nawa ba. Don kuwa yadda na rinƙa canza zannuwa haka na rinƙa canza gwal ɗin da nake sanyawa. Tsawon kwanakin bikin kuma ban fasa zuwa wurin mijina ba. Abin da ya nemi in yi mishi kenan. Ranar buɗan kai da yamma iyayen amarya suka kawo ta falona da yamma kamar dai yadda al'ada take. Na kai wa uwar don ba da amana, sai dai kuma su da suka zo cewa suka yi, to ga amarya nan mun kawo ta gidan mijinta, ta kuma zo ne don ta zauna, ba wai ta leƙo ba ne za ta koma. Hajiya Hauwa ta kalli ƙanwar uwar tata mai wannan bayani ta yi murmushi ta ce, Hajiya Joda kenan, ai mu ba mu za a kawo wa amarya a yi wa wannan jawabi ba. Mu kan ai an san mu da barin kishiya ta zauna matuƙar za ta iya zuba ido ta yi haƙuri. Kin kuma san an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, don haka in har kun kwaɓi 'yarku kun yi mata tarbiyya, to ni kuwa ina tabbatar miki da cewar za ta zauna in har za ta iya gani ta ƙyale. Ana gama wannan bayani ta sake ɓalle bakin jakarta, sai da ta sake jefa wani cingam ɗin a bakinta, sannan ta zaro ɗaurin ₦500-500 ta miƙa musu ta ce, Adawiya ta sayi bakin amarya, suka tashi suka tafi. Yamma na yi ‘yan uwa da abokan arziki suka soma yin sallama suna tafiya gida. Da fahimtar juna in ce amin. Ta ɓangaren amarya kuwa duk wacce za ta tafi sai ta fito tsakar gida sai ta ɗaga murya ta ce, to za mu tafi kan baɗi kuma muna sauraron a kira mu suna. Don ba mun kawo ki ba ne kawai don ki rinƙa ci kina juyewa a masai. Mun kawo mishi ke ne don ki cika mishi gida da 'ya'ya tunda haihuwa kam ai kin gaje ta. Sai kuma a kwashe da dariya a tafa hannu. Kafin a rangaɗa wata irin matsiyaciyar guɗa, su ma su Hajiya Hauwa da Hajiya Furera suka yi shirin tafiya, kan su tafi kuwa sai da Hajiya Hauwa ta cafke hannuna ta riƙe tana faɗin, bari ni da kaina in ƙara jaddada miki cewar kwana 7 ango yake yi a ɗakin amaryar shi budurwa, don haka kar in ji kar in gani. Na yi murmushi kawai na ce mata, to Umma ku gaida gida. Allah ya ƙara girma, suka ce amin suka kuma saboda ganin irin sallamar da muka yi. Gaba ɗaya an gama tafiya daga ni sai Baba Talatu. Da ta gama gyara min wajena muna zaune ne tana matsa min ƙafafuwana tare da jaddada min irin ƙoƙarin da take cewa na yi. Na ɗago ido na kalle ta cikin nutsuwa na ce mata, shi kenan Baba, yau burin Yaya Almu ya cika, ya maida ni uwar gida a gidan shi. Ta yi maza ta ce, babu komai, dama abin da ya dace da ke kenan, ki yi shugabanci, ki jagoranci iyalin gidan shi. Ba ki ga kuma yadda hakan ya ƙara miki kwarjini ba? Kwarjini fa kika ce Baba. Zube ta ce ai bai bayyana wa kowa ya gane ba saboda ke dama jikinki mulmulallen jiki ne, gashi kuma kin kame babu alamar wata damuwa a tare da ke. Shigowar Yaya Almu ta katse mana ta yi mishi murnar tashin taro lafiya kamar yadda ni ma na yi mishi, sannan ta tashi ta tafi wurinta. A natse Yaya Almu ya kalle ni ya ce min, na san a gajiye kike, to amma kuma yaya zan yi? Na yi maza na ce mishi me ya faru? Ya ce matsananciyar yunwa nake ji. Cikin hanzari na miƙe na shiga kicin don shirya meat roll na haɗa mishi. Ga abubuwan da na yi amfani da su: naman cinyan baya na yanka sa guda biyu, albasa guda uku, man gyaɗa ko bota, murmusasshen biredi, ƙwai guda ɗaya, tumatir manya guda huɗu, magi karas, green beans, sai kayan ƙamshi. Na fara da yin amfani da wuƙa mai kaifi na rinƙa yi wa naman nan yankan faifai tamkar dai irin na masu tsire, sai dai wannan ya fi na mai tsire faɗi da tsayi da kuma kauri. Sannan na ɗora pan a kan wuta na soya bota da albasar da na riga na yayyanka ƙanana. Na kawo sauran kayayyakin nan amma ban da karas da green beans na zuba. Sannan na koma na murza naman nan a kan rolling board da kwalba har sai da na ga ya yi fale-fale, sai kuma na soma ɗebo kayan cikin pan ɗin nan, wato su murmusasshen biredin nan da magi da albasa, cheese da na haɗa da bota. Ina shafa fallen naman nan gaba ɗaya gaba da bayansa ina ajiyewa har sai da na gama da su dukka, sannan na koma na naɗe su kamar tabarma.
Ina jefawa cikin ruwan botan da na ɗora ya yi zafi a kan wuta, na kuma zuba albasa. Har na gama soya shi tas sai da ya yi jajawur, sannan na zuba tumatir da kayan ƙamshi a ciki. Na kuma zuba ruwa kaɗan na rufe tukunyar. Sai na kawo plate masu kyau na shirya yankakken karas ɗin nan da green beans a ciki, sannan na tsamo roll ɗin naman nan na jera su a kai. Romon kuwa sai da ya yi kauri tukunna, shi ma sai na juye cikin plate ɗin, wato kan roll ɗin naman. Sai kuma abin sha da na shirya mishi. Ga abubuwan da na yi amfani da su: tangerine guda 8, suga, margarine custard cokali ɗaya, madarar gwangwani guda ɗaya, madarar shanu rabin kofi. Na kammala komai cikin nutsuwa, na ɗauko shi a kan tire na zo da shi falo na, inda na bar Yaya Almu. Na same shi kishingiɗe har bacci ya soma ɗaukar shi saboda tsananin gajiya. Cikin nutsuwa na tashe shi na ce mishi ga abincin an kawo. Ya miƙe zaune cikin yanayin gajiya da wahala da ya yi, ya kalli abincin cikin sha'awa da farin ciki. Ya yi min godiya tare da addu'o'i masu daɗin ji, har ya miƙa hannu zai fara ci sai na ce mishi, a'a ango, mu je dai can sabon masaukin naka, babu mamaki ita ma amaryar tana tare da yunwar. Ya yi maza ya miƙe cikin jin daɗin maganar da na yi yana faɗin gaskiya ne Rabi. Lallai kuma na yarda uwar gidata sosai kike son zama. Na bi bayan Yaya Almu da tiren abincin a hannuna. Na je zan shiga ɗakin sai na ji Lailatu tana magana. Cikin shi girki na ne fa yau, amma ka je ka miƙe a ɗakinta har kana yin bacci. Gabana ya yanke ya faɗi da jin ana yi wa Yaya Almu togaciya da kashedin zaman shi a ɗakina. Karo na farko kenan da aka taɓa yin hakan a rayuwarmu. Sallama sosai na yi kafin a iya amsawa. Har na yi kamar in juya da tiren da ke hannuna sai kuma na fasa. Na yi ta jira har dai na samu aka bani izinin shiga. Ita kan fuskarta a ɗaure babu alamar wasa. Shi ne dai yake ta ƙoƙarin murmushi da jawo hankula wuri ɗaya don ya daidaita al'amura. Na kalle su na yi murmushi na ce, amarya sauko daga nan don ki ji daɗin cin abincin. Ban jira amsarta ba na juya na koma ɗakina inda na samu Baba Talatu tana jira na. To ke kin kai musu abinci kin dawo kin hau gado kin kwanta, ke ba za ki ci komai ba ne? Na ce ba na jin yunwa Baba, cikina a cunkushe yake. Ban ci komai ba tun safe in ban da ruwan sanyi da na yi ta sha. Har yanzu ban ji kamar ina buƙatar ci ba. Fata na dai kawai bai wuce in samu in yi bacci ba. Baba Talatu ta ƙara matsowa kusa da ni tana yi min tausa tare da faɗin, ai namiji da kike ganin shi ƙyale shi kawai ya kamata ki yi, in har kika ce za ki biye mishi to sai ya yi dalilin da za ki rinƙa tafiya kan hanya kina sambatu. Ba ki san lokacin da kika yi hakan ba. Mutanen gari kuma maimakon su tausaya miki sai su ce da wa aka haɗa su ba da ke ba. Tunda in kishiya ce ai ba a kanki aka fara yin ta ba. Ai ni nan da kike kallo na, ni na san kishiya. Tunda dai ita ce ta yi dalilin da na haƙura da zaman aure tun a shekaruna na ƙuruciya ta raba ni da mijina. Bayan kuma ina son shi kamar in yi yaya. Cikin sauri na zuba wa Baba Talatu ido ina mata kallo na ban mamaki da kaɗuwa. Amma ba ki taɓa sanya wannan labarin cikin jerin labaran da kika yi ta bani ba. Ta ja wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske ta ce,
To wannan labari in ba dalili ya yi dalili ba, me zai sa kai ta bai wa yara shi? Kamar yau ɗin nan dai da hali ya kama, ai kin ga zan gaya miki komai. Na kasa kunnuwana na saki baki na zara ido ina sauraron labarin da Baba Talatu take shirin bani. Sai kawai na jiyo ihun Lailatu daga tsakar gida tana kiran taimako. Da iyakacin ƙarfinta take faɗin, wayyo ta shiga uku, wayyo za a kashe ta. Sanin da na yi na baro ɗakin tana ƙunƙunin girkinta. Na Yaya Almu ya zo ya zauna a nawa ɗakin sai na yi maza na zabura zan kai. Ga zatona magana ce ta yi tsanani har Yaya Almu ya tunzura ya rufe ta da duka. Sai na ga Baba Talatu ta yi wuf ta cafo ni, ta mai da ni ciki saboda zafin nama da ta gwada wajen kamo ni. Take tambaya ta, ina za ki haka da saurinki kamar kin ji ana neman ki? Na kalli Baba cikin damuwa na ce, Yaya Almu zan je in bai wa haƙuri ya ƙyale yarinyar nan kar ya ce zai biye mata.
Baba Talatu ta zuba min ido cikin takaici ta ce, "Lallai ke kam da sauranki, ina gaminki da abin da suke yi? Ko kuwa wani karambani ne zai kai ki ba da haƙuri don kin ji ana kama hannun kishiyarki?" Da sauri cikin wani irin mummunan faɗuwar gaba da ban taɓa jin irin shi ba na kalli Baba Talatu a firgice na ce mata, "Kama hannu?" A hankali wannan ihu ai yayi kama da kama hannun shaƙiyanci da amare ke yi yayin kama hannunsu. Ban sake tankawa Baba Talatu zancen ba, a hankali cikin karaya na mai da kaina kan fulo na kwantar yayin da wasu zafafan hawaye da suka fi kama da hawayen kishi suka yi ta zubowa daga idanuna. Cikin zuciyata kuwa sai faɗi nake yi, ka cuce ni Yaya Almu, ka cuce ni. Gari ya waye na yi ƙoƙari na fito bayan na idar da sallah na shiga kicin na fara shirya abin karyawa saboda ango da amarya da kuma sauran jama'ar da ke gidan. Tunani sosai na yi sai da na dama kunun gyaɗa da shinkafa na yi alala sannan na shirya potato da corned beef. Ga abubuwan da na yi amfani da su: dankalin turawa manya takwas, bota cokali 8, albasa guda biyu manya, naman jajjage daidai kima, kayan ƙamshi. Da yake abincin nawa bai wuce na mutum huɗu ba, to ga yadda na yi na sarrafa komai. Wanke dankalin nan na yi sosai, ya wanku da kyau ba tare da na fere shi ba, na ajiye shi wuri mai tsafta sai da ya bushe sannan na gasa shi. Sai da ya bushe sannan na goga mishi bota, na ɗora shi kan baking sheet na saka shi a oven ya gasu na kusan awa 1 cikin madaidaiciyar wuta sai da na ga ya gasu. Sannan sai dai na kiyaye ban laƙabar da shi ba, ban kuma huda wani ɓari ba. Na kawo jajjagaggen naman nan na haɗa da wannan garin dankalin da na ƙwaƙƙwale. Na haɗa da magi, yankakken apple ɗin nan da kayan ƙamshi da na cakuɗa shi da albasar da na soya cikin bota ta yi laushi. Sannan na yi ta cusawa cikin dankalin nan sai da na gama mai da shi ciki gaba ɗaya na sake sanyawa a oven ya yi ta gasuwa kafin na sake ciro shi. Na sanya shi cikin kwanon da na tanada mai tsafta. Ina cikin ƙoƙarin ɗora ruwan zafin da na tafasa cikin filas sai ga Baba Talatu ta shigo. "Sannu da aiki uwar ɗakina." Na ce, "Yauwa Baba, kin shigo?" Ta ce min eh. Ta kuma ƙara matsowa kusa da ni alamar wata magana za ta gaya min. Don haka na ƙara ba ta hankalina. "Kin ga idon yarinyar nan kuwa?" Mursisi da ita na ce, "Anya ma ihun nan da take yi jiya na kama hannu ne kuwa da gaske? Ban ga alamar ta kai budurcin nan ba." Na ce, "Baba." Ta ce na'am. Na ce mu bar wannan maganan. Ta ce to. Ta shiga taya ni kintsa wurin zuwa can na sake jin ta ce min, "Ni ban ga mai gidan ya yi wankin kayan shimfiɗa ba irin na wancan karan. Anya budurcin nan?" Na yi maza na katse ta na ce, "Baba Talatu, daina yi min wannan maganar. Tana faɗar min da gaba don ba na son jin ta. Wannan abin da ya shafe su ne ita da shi, bai shafe ni ba." Daga bayana na ji muryar Yaya Almu yana cewa, "Menene bai shafe ki ba?" Baba Talatu ta yi maza ta fita, ni kuwa na soma gaishe shi. Bai wani amsa ba ya ƙara matsowa gab da jikina. "Me zan samu Rabi?" Na sunkuyar da kaina don ba na son kallon fuskar shi. Na ce duk abin da kake so akwai. Ya ce to in dai haka ne ɗan fara bani bakinki in ji laushin leɓɓanki. Nan da nan wani abu ya tokare ni a zuci. In baka ji wannan ba ai ka ji wasu. Bai bari na ƙarasa ba ya ce min kul, kar ki rinƙa irin wannan maganar. In ina tare da ke ina tare da ke, in ina tare da ke kar ki yadda zuciyarki ta raya miki komai. Ki dai yadda kawai a duk inda nake ina kewarki ina kuma son ganinki a gefena. Na ce haka ne. Na kammala shirya komai na bar wa Yaya Almu wanda zai taimake ni da shi. Juyowar da zan yi sai kawai na ga Lailatu tana leƙowa ta matsin ƙofarta tana kallon abin da ke faruwa tsakanina da Yaya Almu.
Kash, masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗiga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV. Ku
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.